Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda wasu mutane guda biyu suke tattaunawa tsakanin makomar ƙasar Shadeniza. Ɗaya saurayi ne baƙi kakkaura, ba wani bane illa ruhin Alu Baƙi Mai Sango, wanda yake kare sarkin Melmusa ne yanzu Alu Mai Sango. Ɗaya kuma dattijo ne mai alamun farfara a gemu, yana sanye da doguwar riga baƙa mai zanen hankaka a jiki, akwai alamun hangen nesa da zurfin tunani a cikin idanunsa. Idan Iliyasis yana wajen ba zai sha wahalar gane shi ba, domin kuwa kamar su ɗaya da gawan mutumin da ya gani a Shadeniza mai suna Tariful Fakta. Ko ba daɗe ko ba jima'a, in ji ruhin Alubaki, Ururu za su shigo garin nan. Sarauniya Airuma ba za ta samu damar hana su ƙwatar Fulani ba. Dattijan ya kaɗa hannu cikin rashin amincewa. Ni kana ganin zan iya hana su, ko me yasa kake ganin zan iya yin abin da sarauniyar ta kasa? Saboda zan baka iko na ka yi amfani da shi yadda kake so, in ji Ruhi. Dattijan ya ɗan yi shiru kafin ya girgiza kai. Kowa ya gaya maka ina son shiga faɗa da Ururu? Abin da zai faru da Airuma da iyalinta bai shafe ni ba. Ina ganin tattaunawar mu ta zo ƙarshe, kada ka ƙara nema na. Ya tashi ya nufi ƙofa. Anunnaki Shishiri. Dattijan ya juyo da sauri ya kalli Ruhi. Bai taɓa tunanin ƙara jin sunansa ba. Ruhin ya yi murmushi. Bayan faɗuwar daular Rakshasa, ba kai kaɗai ne ka tsira ba. Nawa ne girman tsanar da kake yi wa Wilberforce da Ururu? Me za ka iya yi domin ka ga bayan Wilberforce da Ururu? Dattijan da aka kira da Anunnaki Shishiri ya dawo da baya a hankali ya zauna, idanu a rintse suka fuskanci juna. Da wa nake magana? Ya tambaya. Ruhin ya yi murmushi ya ce, Na zo da sunaye da yawa a zamani da yawa. Na zo da kamanni da yawa a lokuta da yawa. Sanin sunana ba zai yi maka amfani ba. To anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke siyan wannan littafi ta WhatsApp da kuma Patreon. Wanda suke so za su siya za su iya mun magana ta WhatsApp number 08066059653. Za mu ɗora. Me zai hana ka yi tambayar da za ta yi maka amfani? Ka zo garin Shadeniza. Tuntuni ka zo garin Shadeniza saboda ka mallaki katangar Shadeniza. To amma ka daɗe da fuskantar ba za ka iya mallakar katangar ba. Wilberforce sun faɗi, saboda haka ƙiyayyarka da su ta ragu. Su kuma Ururu sun fi ƙarfinka. Kana lissafin yaya za ka yi ka ɗauki fansa abin da suka yi maka, to amma ba ka da wata hanya da za ka cimma burinka. Anunnaki Shishiri ya ƙara rintse ido. Waye kai na ce? Ruhin ya ja ɗan numfashi ya ce, A wannan zamanin ba ni da suna. Na zo ne a matsayin ruhin marigayi Alubaki. Amma taurari sun nuna zan samu suna a zamanin da za a shiga, kamar da yadda na samu suna a zamanin da ya gabata. Anunnaki Shishiri baya jin daɗin da tattaunawar take yi, saboda haka ya ɗora hannunsa a kan ƙugunsa inda wuƙarsa take ɓoye. Waye kai? Ka taɓa jin Terrible Factor? Ruhin ya tambaye shi. Anunnaki Shishiri ya ja da baya na karkarwa. Terrible Factor? Ruhin ya gyaɗa kai. Terrible Factor Alwilbasi, inda Anunnaki Shishiri. Ruhin ya girgiza kai. A farkon lokaci nake Alwilbasi. A yanzu bani da ƙabila. Ina tunanin zan samu ƙabila a zamanin da zai shigo. Ruhin ya miƙa hannu ya ɗauki kofin da ke gabansa. Ruwan da ke cikin kofin ya ɓace ba tare da ya kai shi bakinsa ba. Sannan ya ɗaga kai ya kalli Anunnaki. Ina so ka zama takobina. Ka ɗauki sunana ka zaga duniya. Daga yau kai ne Terrible Factor. Idan kuma na ƙi fa?
Da Anunnaki. Sai na yi da kaina, Ruhin ya ba shi amsa. Suka kallon gallo na ɗan lokaci kafin Anunnaki ya yi murmushi ya ce, Me zan samu idan na yi biyayya? Ururu, in ji Ruhi. Biyayyarka za ta janyo faɗuwar Ururu, babu kokwanto a kan hakan, ko da kuwa a cikin taurari. Anunnaki ya ƙura wa Ruhin ido tsawon lokaci kafin ya fito da wuƙa ya yanka tafin hannunsa ya shafa jinin a goshi. Ruhin ya gyaɗa kai, sannan ya tashi ya nufi ƙofa. Anunnaki ya dakatar da shi. Akwai abu ɗaya da nake son na sani. Ruhin ya juyo ya kalle shi. Kai ne ka kashe Arion? Da Anunnaki. Ruhin ya yi murmushi amma bai ba shi amsa ba. Anunnaki yana kallon Ruhin ya fice ba tare da ya iya furta komai ba. Abubuwa da dama na tarihi suna dawowa kansa. Duk wanda ya ga Taribul Factor baya buƙata a gaya masa shi ne ko ba shi ba ne. Bai taɓa tunanin zai yi gamo da wannan babbar halitta ba. Wataƙila rayuwarsa tana da sauran muhimmanci. Wataƙila faɗan da ya daɗe yana yi da Ururu ta ƙarƙashin ƙasa a yanzu zai haifar masa da ɗa mai ido. Babu wanda ya san da wannan tattaunawa sai wannan mutum biyu. Waye zai taɓa tunanin wannan tattaunawa za ta canza akalar tarihi baki ɗaya? Wata rana, Dul Ururu ya yi asubanci kamar yadda ya saba, ya kuma kawo farmaki daular Danizawa. Aruma ta yi shiri tsaf domin ta kulle garin, to amma sai ta ji wani sabon labari. Ta juya ta kalli kuyangar da ta kawo labarin. Kika ce wani ya tare Dul Ururu? Kuyangar ta gyaɗa kai. Wani dattijo ne da wasu mutane da ba su fi 100 ba. Yau kwana 2 kenan suna fafata da Dul Ururu a kwazazzaban Yuga. Mutum 100 kacal. Aruma ta haɗe ki da cikin rashin fahimta. Dul Ururu yana zuwa da sama da mutum 1000 a koda yaushe. Babu yadda za a ce mutum 100 da wani dattijo sun tare shi. Sai dai kawai idan wani sharri masu baƙaƙen idanu suke kullawa. A take sarauniya ta ba da umarni a ƙarasa cikin katangar Shadeniza. Daman an rufe garin kuma mayaƙa suna kan katanga suna jiran umarni. Ita kuma sarauniyar ta shiga cikin katangar ta jira. Bayan awa kusan 10, kuyangar ta ƙara dawowa da wani labarin. Ururu sun gudu. Sun gudu? Kuyangar ta gyaɗa kai cikin amincewa. Mutum 100 sun kare garin Shadeniza sun kuma kori Ururu. Shugaban majalisa ya je da kansa filin yaƙin kuma ya tabbatar da cewa mutane 100 'yan asalin garin nan ne. Aruma ce ta naɗa shugaban majalisar na yanzu, saboda haka ta yarda da shi, zai yi wuya a ce ya yi mata ƙarya ko kuma an haɗa kai da shi an cuce ta. Yanzu suna ina mutum 100, yanzu Aruma. Suna kan hanyar dawowa cikin gari. Za a buɗe musu shigo ne? A'a, kada a buɗe mun gari. Ina buƙatar na gansu da kaina. Kuyangar ta gyaɗa kai cikin biyayya. Bajima aka kawo masa labarin jaruman sun dawo. Sarauniya da kuyanginta suka fita kan katangar domin dai su gansu. Wani dattijo ne a tsaye da wasu mutum 100 a bayansa. Ko'ina a jikinsu jini ne, amma kuma babu alamar rauni. Abin da yake nuna jinin na abokan gaba ne. Suna tsaye cikin sahu babu ko motsi. Aruma da tawagarta suna kan katanga suna kallon su. Aruma ta nuna shugaban tawagar da yatsa. Yi bayanin kanka. Shugaban ya yi taku 2 gaba cikin girmamawa sannan ya risina. Sunana Tariful Fakta. Wannan mutum 100 da ke bayana runduna ta ce ta matafiyan alwashi. Wata mace daga bayansa ta tako gaba ta tsaya. Ta dunƙule hannu ta ɗora a ƙirji cikin gaisuwa. Sunana Zulaikar Ken, ni ce mataimakiyarsa. Aruma ba ta taɓa ganin su ba, saboda haka ta yi wa shugaban majalisar kiyaye matso kusa. Ya matsa kusa ya rankwafa cikin biyayya. Ka tabbata a nan garin suke? Shugaban majalisar ya gyaɗa kai, sannan ya nuna mata rajistar garin mai ɗauke da suna da hoton dattijon da ke gaba mai suna Tariful Fakta. Kada a buɗe mun ƙofa, in ji Airuma bayan ɗan tunani. Ta sauka ƙasa ta koma cikin gari ta kuma bar Tariful Fakta a nan, da kanta za ta yi bincike ta tabbata. Bayan wuni guda ana abu ɗaya, bincike ya nuna dattijon da ya kira kansa da Tariful Fakta sunansa Inak, kuma shi kaɗai ne ɗan asalin garin, domin kuwa ya fi shekaru 500 yana rayuwa a garin. A bisa dokar ƙasa, duk wanda ya shekaru 100 a gari Za a ba shi shaidar zama ɗan ƙasa. Amma da macen mai suna Zulaikal Ken da sauran mutanen da ke bayansu duk bayan asalin gari ba ne, domin dai babu wanda ya cika wannan adadi na shekaru, kuma ba a nan aka haife su ba. Airuma ba ta da niyyar amince musu, a ranta tana ji kawai wani sharri ne Ururu suka ƙulla. Da tsakar dare ta silale ta faɗa cikin taɓon, ƙasar Shadeniza ta kame cak, lokaci ya daina tafiya cikin gari. Lokaci ya daina tafiya a cikin garin. Dole dattijon da ya kira kansa da Tara Falfakta ya ɗebi rundunarsa suka kuma juya suka yi gabas. Daga nan suka fara cin garuruwa da ƙauyuka da ke ƙarƙashin ƙasa, musamman wanda suke hannun Ururu. Duk inda suka bi sai sun yi nasara. Suka biyo ta sashen Ekwatora, sannan suka yi sama doron ƙasa ta biyu. Kwana 100 ana abu guda kafin wata rana kwatsam a nemi wannan mutane a rasa. Za ka iya cewa sun ƙwaci garuruwa sun fi 500 a ɗan wannan lokaci. Sunan matafiyan alwashi ko ya bazu ko'ina, saboda haka dole ne a yi mamakin ɓacewarsu. Duk abin da yake faruwa mutanen Shadeniza ba su sani ba, suna kama a cikin lokaci, ba sa gaba, ba sa baya. A nasa ɓangaren kuwa Inak, wanda ya ɗauki sunan Tariful Fakta, jan rundunarsa ya yi zuwa can bayan garin Shadeniza ya zauna. A nan ana tunanin ya ɓace ba a san inda ya yi ba, a nan kuma bayan Shadeniza ya kafa tantuna yana zaune ba tare da kowa ya sani ba. Tsawon shekaru kafin garin Shadeniza ya dawo daidai, bayan komai ya lafa, labari ya koma wa sarauniya Airuma cewa har yanzu matafiyan alwashi suna wajen garin, suna kuma jira ko za a buɗe musu su shigo. Mutane daga sama suka ringa kawo garin Shadeniza labarai akan abubuwan da matafiyan alwashi suka aikata a shekarun da suka wuce da kuma garuruwan Ururu da matafiyan alwashi suka ƙwace. Tun da Airuma ba ta yadda, har dai ta zo ta yadda ta kuma amince cewa wannan mutanen wanda ake kira da matafiyan alwashi ba Ururu suke yi wa aiki ba. Bayan wani lokaci ta sa aka shigo da matafiyan alwashi cikin garin. Duk abin da take tsoro bai faru ba. Tariful Fakta da mutanensa suka zama kariya a garin. Tun daga wannan rana, Ururu ba su ƙara kawo farmaki garin ba. Garin Shadeniza ya ci gaba da rayuwa da samun ci gaba. Shekaru da dama bayan faruwar wannan abu, Tariful Fakta ya faɗi ya mutu. Aka binne shi a unguwar da ya rayu, kuma aka canza wa unguwar suna zuwa unguwar Tariful Fakta. Mutanen ƙasar Shadeniza sun yi kuka sosai. Da dama suna ganin shi ne ya kare su daga sharrin Ururu. Har ma wasu daga cikinsu suna ganin a yanzu da babu shi, Dul Ururu zai ƙara kawo wani harin. To amma a yanzu ma abin da suke gudu bai faru ba. Dul Ururu bai dawo ba. Tsawon shekaru suna zaune lafiya, duk kusan wanda suka yi rayuwa a lokacin sai da suka mutu. Sabbi suka taso, wanda da dama daga cikinsu ba su san abin da ya faru ba. Wata rana, sarkin gida ya zo wajen sarauniya Airuma da gudu yana haki. Sarauniya, sarauniya, an kawo mana hari. Airuma da Fulani da ke zaune a gefenta suka kalli juna. Idan ka dubi Fulani, za ka ga ta girma sosai, babu sauran alamun yarinta a tattare da ita. Har yanzu mutanen garin ba su san cewa Fulani 'yar sarauniya ba ce. Hatta a cikin fadar ba a sani ba. A wajensu kawai wata sabuwar kuyanga ce ta sarauniya wadda aka kawo wanda kuma ba su san daga ina ba. Dul Ururu ne? Fulani ta tambaya. Sarkin gida ya girgiza kai. Wani mutum ne shi kaɗai da wata mace. Sarauniya Airuma ta yamutse fuska. Mutum ɗaya da mace. Sarkin gida ya gyaɗa kai. Lamarin da ya ƙara fusata sarauniya. Shekaru da yawa sun wuce. An daɗe ana kawo musu hari suna guduwa. Saboda haka sun daɗe suna shiri suna kuma zama a cikin shirin ko ta kwana. A yanzu ko da Dul Ururu ne zai sauko da kansa, ba zai iya komai a kansu ba.
Amma a ce mutum ɗaya ne kacal ya zo, wannan ba ƙaramin raini ba ne a gare ta. Ka tabbatar mutum ɗaya ne? Na tabbatar, ranki ya daɗe. Fulani ta miƙe tsaye. Mama, ki zauna ki huta, ni zan yi maganinsa ko ma waye. Haruma ta sauri ta riƙe hannunta. ‘Yata, yaƙi ɗan zamba ne. Me zai hana ki bari na fita? Daga baya idan akwai buƙatar mu yi amfani da ƙarfinki sai ki fito. Idan ba haka ba, ba ma buƙatar mu bayyana ki. Fulani ta amince, ba ta jin akwai wani mutum da zai ci galaba a kan mahaifiyarta a cikin garin Shadeniza. Aruma ta zaro mangwaron da ganinki daga jakar tsafinta ta kuma miƙa wa Fulani. Ungo, ci wannan, ta haka ne za ki iya amfani da ƙarfinki ba tare da kin cutar da kanki ba. Fulani ta karɓi mangwaron ta jefa a baki. Tana haɗiyewa, jikinta ya ɗau haske. Abin mamaki sai kawai ta motsi ta kuma koma ƙarama. Ga shi dai komai kamanninta ne, amma ta koma 'yar shekarar 6. Aruma ta yi ajiyar zuciya, hawaye suna zuba daga idonta. Ka ɗauke ta ku fice daga garin nan. Ko da mutum ɗaya ne ya kawo hari, ba zan bari wani abu ya sami yarinyata ba. Sarkin gida ya gyaɗa kai cikin biyayya, ya kalli idanun Fulani ya ga har yanzu bata farfaɗo ba. A lokacin sai tausayi ya zo masa. Ba wannan ne karo na farko ko na biyu ko na uku da Airuma ta yi amfani da sihiri ta mayar da Fulani yarinya ba. A duk sanda za ta shiga cikin taɓon, tana amfani da irin wannan hanya saboda kada ma wani ya samu dama ya ɗauke mata ya. A kullum sarkin gida zai ɗauki Fulani su shiga duniya su yi ta yawo har zuwa sanda garin Shadeniza zai buɗe. Babu wanda ya san wannan sirri daga shi sai sarauniya. Ita kanta Fulani mantawa take yi da komai daga zarar ta koma yarinya. Amma idan kin ci galaba a kansa fa? Sarkin gida ya tambaya. Yana ganin tunda mutum ɗaya ne ba fa za su sha wahalar cin nasara a kansa ba, komai ƙarfinsa. Idan hakan ta faru zai iya dawowa gari ya kawo Fulani. Ko da na ci nasara a kansa akwai yiwuwar ba shi kaɗai ba ne. Kada ka dawo har sai na tura maka saƙo da sihirtaccen arid ɗina. Ka kare min ‘yata, ita kaɗai na mallaka. Wata dariya mai ɗaci ta kubce wa sarkin gida. Duk ƙasar Shadeniza a ƙarƙashin ta suke, to amma tana gaya masa wai Fulani kaɗai ta mallaka. Shi ma nata ne, mallakinta, to amma Fulani kaɗai ta damu da. Da haka dai sarkin gida ya ɗauki Fulani suka fice daga fadar Shadeniza. Ita kuma sarauniya ta haɗa runduna suka fito domin yaƙar wanda ya kawo musu hari. Kamar yadda labari ya bayyana, wannan mutum guda ɗaya da ya kawo hari garin Shadeniza ba wani ba ne illa Bihanzin. Sarkin gida kuwa ya tsere da Fulani ya dai akan hanyar su sun yi kaciɓis da Sayyidal Sisiya. Inda dai fafatawa ta kasance kuma suka kasance sun yi mutuwar kasko. Airuma ba ta samu damar faɗawa cikin kogon taɓo ba, kuma ba ta samu damar tsayar da garin Shadeniza ba. Za ka iya cewa an shammace ta domin dai ba ta taɓa tsammanin Bihanzin shi shi kaɗai ƙwallin ƙwal zai yi masu illa haka ba. Daga ƙarshe dai babu wanda ta zarga sai sakacinta. Domin kuwa sarki mai dawwammamen sara ya samu nasara ya kuma ƙulle ta a cikin karagar mulkinta. Sai dai sarkin shi kansa bai samu damar ɗaukar Fulani ya kuma dawo da ita ƙarƙashinsa ba har zuwa lokacin da garin ya rufe da shi. To bari mu dawo wannan zamani ɗakin da Nusi take. Nusi ta tuna abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. A yanzu kanta ya daina ciwo. A hankali ta buɗe ido ta ga mutane a kewaye da ita. Fatima da Ilyasu ta fara ganewa. Fulani, Fulani! Ta juya inda Duma da Jabban suke ƙwala mata kira. Abubuwan da ta sani a yanzu babu fa wanda ya sani a cikinsu.
Ta yi rayuwa sau adadi da dama, kullum idan aka kawo hari saboda ta kare ta, mahaifiyarta za ta mayar da ita ƙarama ta fitar da ita daga garin ta hannun sarkin gida. To anan za mu dasa wannan karatu na littafin Magajin Wuli Babba, sai a biyo mu karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.